Yusuf bai yi Islamiyya ba kuma sannan bai yi makarantar boko ba, ya koyi karatu ne daga ka da kuma 'yan uwansa suka koya masa. Shi yasa ya fito takara domin ya buga Gawuna da ƙasa, in ji lauyan Gawuna. Duk irin abubuwan da suke faruwa, Gawuna ya ce in Allah ya yarda shi ne zai zama gwamnan jihar Kano. Yanzu kuma irin fitintunin da suke faruwa a cikin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ya sauka daga kan kujera ya bawa Gawuna. Dama mutane suna mamakin yadda ake yin juyin mulki ta ƙarfi da yaji. Masu sauraro, don Allah dan Annabi da sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Da kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora. Tirkash. Ana wata ga wata. Abba Kabir Yusuf kotu ta sauke shi daga kan kujerarsa ta jihar Kano, yayin da ta ɗora Yusuf Gawuna a matsayin shine shugaban wato jihar Kano, shine ya zama wato gwamna a jihar Kano. Mutane suna ta murna da farin ciki, Gawuna ya zama shugaban jihar Kano. Lauyan da ta yanke hukunci ta kasa shigowa jihar Kano saboda tana tsoron kar 'yan Kwankwasiyya su mata wani abun. Shi yasa kuma ta yanke hukunci da ka, saboda ta san sama su ne da ita, ƙasa kuma wato Abba Kabir Yusuf. Yadda mutane suke mamakin shigowar Abba Kabir Yusuf cikin gwamnatin jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya fara gudanar da ayyuka mabambanta da gyare-gyaren sololi da kuma sa ɗalibai a makaranta da kuma janye tallafin karatun makarantar boko da ake yi, yayin da kuma ya ƙara cewa zai ai tatsotse a cikin jihar Kano, kowa ici a wata kowace makaranta. Ya janye tallafin wato yi wa mata wato auren zawarawa. Duk da haka dai Gawuna ta ƙarfi da yaji sai da ya so ya karɓi mulkin jihar Kano. Mutane suna mamakin yadda Gawuna yake fitowa yake faɗar maganganu iya sirrinsa. Masu sauraro, don Allah dan Annabi da kar ku manta da yi mana subscribing da alamar ƙararrawa da samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kujerar jihar Kano ta samu tangarɗa yayin da aka sauke Abba Kabir Yusuf akan kujera. Wanda suka zaɓi Abba Kabir Yusuf sun zaɓe shi ne domin ya musu aiki kuma sannan ya kyautata wa wato 'ya'yansu da kuma garinsu. Shi kuma Gawuna so yake ɓata jihar Kano. Shi yasa kotu ta ba Gawuna wato hukuncin yanke zaɓe a cikin jihar Kano. Gawuna shine shugaban jihar Kano gabaki ɗaya. Shi kuma Abba Kabir Yusuf ya nemi da kotu ta bashi umarni ya gudanar da lauyoyinsa. An ƙi bashi umarnin da zai wato gudanar da lauyoyi. Shi yasa kotu ta karɓo mulki daga hannun Abba Kabir Yusuf ta bawa Gawuna. Duk da haka dai irin cin mutuncin da aka yi wa Abba Kabir Yusuf, hakan bai sa Abba Gida Gida ya sauka da kan kujera ba, ya bawa wato Gawuna. Duk da irin abubuwan da aka yi wa Abba Kabir Yusuf a kotu, Abba Kabir Yusuf ya ce zai je appeal domin a ɗaukaka ƙara domin ya dawo kujerarsa. Mutane suna mamakin yadda Gawuna ya zama shugaban jihar Kano. Wasu na cewa Gawuna ya cancanta ya zama shugaba a jihar Kano. Wasu na cewa Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓe a jihar Kano. Masu sauraro, don Allah dan Annabi da kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa na samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora. Ba iya nan muka tsaya ba, za mu ci gaba da kawo muku zafafan labarai daga wato hukuncin da kotu ta yanke.